Mamallakin Facebook, WhatsApp, Instagram ya ba wa jama'ar duniya haƙuri. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ku yi like akan wannan bidiyo, mun gode. Wanda ya ƙirƙiri Facebook, wato Mark Zuckerberg, ya nemi gafara ga biliyoyin mutane da ke faɗin duniya sakamakon katsewar shafukan nasa na WhatsApp da Instagram da shi kansa Facebook. Waɗannan kafafen sada zumunta sun daina aiki ne na tsawon awanni 6, amma yanzu sun dawo daidai. Wannan lamarin ya hana mutane biliyan 3.5 da ke amfani da shafukan damar shiga. Masu sharhi na hasashen cewa matsalar da aka samu a jiya na iya janyo wa kamfanin asara da ta kai ta sama da biliyan 3 na harajin talullukan da yake samu a wannan taƙin da ya faru jiya. Hannayen jarin Facebook sun rufe a kusan kashi 5 a New York. Wannan lamari dai ya faru ne kwana guda bayan wata mai bankaɗa ta ba da aiki wa kamfanin, sannan kuma ta fallasa cewa Facebook ya fifita ribar da yake samu fiye da kare masu amfani da shi. Ana tunanin hakan ne ya janyo afkuwar wannan lamari. Amma dai a yanzu alhamdulillahi ya dawo daidai. Sannan kuma yana roƙar gafarar mutane akan wannan abu da ya faru